Maganar raya matattu da ku raya Hiskilu. Annabi Hiskilu ya raya mutum da suka mutu 80,000, 8,000. Shi ko Annabi Isa da muke ji ubri'u lakmaha wa uhyil mauta ɗin nan bi iznillah, mutum huɗu kawai ya raya. Huɗu ne, kar ka ce kawai kuma raya wannan mu'jiza ne. Mutum huɗu ne, an gaya mana su kwanan baya, da wani abokin shi, da wani yaro, da wata mata, su da guda huɗu. An fahimci wannan? Hiskilu ya raya mutum da ya mutu, mutum ɗaya, biyu, har 8,000. Sai ce inda magana rayawa da ku raya shi, ku bar ku magana bauta ne, yana raya mutane, ai sai ku raya, sai ku bauta mai Hiskilu. Sai suka ce to ai Hiskilu, ai shi kaga Isa har yanzu yubri'u lakmaha wa abrasa. Sai ce a in dai wannan ne, to ba sai ku bauta ma Jirjisu ba. Ai shi Jirjisu shi ne mutumin da, wato an gane ko? Ya ce shi Jirjisu shi ne mutumin da aka ɗauki tukunya aka sa shi a ciki, aka zuba wuta, aka dafa, ya wuce a shi. To da warkar da mara lafiya da wannan, wanne ne ya wuce wani? Sai ce ai sai ku bauta ma Jirjisu. Sai suka ce muka da mu su to wanda ya fi sauƙi. To manzo Allah da ya zo da waɗannan mutanen Najran suka ce ga abin da kake faɗa, Allah ya bashi amsar da zai gaya musu. Allah ya ce masa alhaqqu min rabbika. Wannan shine maganar gaskiya daga Ubangiji ka khabar li mubtada'in mahzufun, ay amru Isa, wato alhaqqu min rabbika. Fala takun, kada ka zama ya Rasulullahi, min al-mumtarina, daga cikin masu ashakki na fihi, masu kokonto akan abin da muka baka labari da Isa, ka bar duk wani abin da ka ji, wannan shine gaskiya. Man hajjaka, na'am, inda man hajjaka, duk wanda ya maka musu, ya yi maka jayayya, jadalaka minan nasara, daga cikin nasara, wai shi ban yadda ba Annabi Isa Allah ne, ko Annabi Isa ɗan Allah ne, ko kuma Annabi Isa shi ne na uku Allah, wanda ya jayayya da kai a cikin wannan daga cikin nasara fihi akan maganar Isa, min ba'di ma ja'aka min ilmi, bayan ka samu haƙiƙan ilimi daga wanda ya halicci Isa, shine Allah ko? Wanda ya halitta, ai shi ya san abin da ya halitta, shi ya san yadda ya halicce shi, ko ba haka ba? To shi ya gaya maka shi ne Allah. Wannan abin kada ka kokonto, duk wanda ya maka jayayya, fala takun minal mumtarin, wato min ba'di ma ja'aka min bi amrihi, fa qul, ce mashi, to, don ka gaya musu su nasaran da suka ce wai ƙarya ne, labarin ka ba gaskiya ba ne, nasu ne gaskiya. Ka ce musu ta'alu, ku zo, nad'u, da ni da ku mu kira abna'ana, ƴaƴanmu, wa abna'akum, kuma ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana, mu kira matanmu, ni in kira matana, wa nisa'akum, kuma ku kira matanku, wa anfusana, ni in zo, wa anfusakum, kuma ku zo, fa najma'uhum, duk mu haɗu da ni da ku mu dunkule mu ce Allah ya tsine wa maƙaryaci. Da ni da ku ku zo mu yi wannan. Fa najma'uhum, mu tara su, summa nabtahil, mu zo mu yi addu'a, mu kankan da kai, na tadarru'u fi du'a, mu miƙa ma Allah al'amari. Allah, mun miƙa lamarin mu da ni da mutanen nan, wanda ke da gaskiya Allah ka bashi nasara, mara gaskiya Allah ka kunyata shi. Fa naj'al la'natallahi, ku zo mu juna tsinuwa. Manzo Allah ya faɗi wannan. Kuma manzo Allah ba shi ya faɗa ba, Allah ne ya ce ga musu. Fa naj'al, sai mu sanya la'natallahi, tsinuwan Allah, wato tun a alal kazibina, akan waɗanda suke maƙaryata, bi an naqula, ga abin da za mu ce in sun zo, wato shine Allahumma la'an al-kaziba fi sha'ani Isa. Kawai kalmar kenan da manzo Allah ya faɗa, ku zo, ga ni na zo Allah, ga nasara sun zo sun ce ɗan Allah ne, na ce bawan Allah ne. Sun ce Allah ne, na ce a'a, manzon Allah ne. Ni zan faɗa, su ma su faɗa, ka tsine ma wani maƙaryaci a cikin. Shi kenan, ana ji da kyau ko? Wa qad da'a sallallahu alaihi wasallam, Allah sai dama ba mu ce mutanen Najran ba ne, wa qad da'a wafdu Najran wa bizalika, sai ce ku zo, lamma hajju, suka zo suna musu, suna gaddama, suna rigima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan Annabi Isa, ba sun ce sun ji Annabi na ɓata shi, wai ya san shi ne ko yana da labarin shi, sai shi sai Allah ya saukar da wahayi da misali sai ko sai Allah ya ce faqalu, sai suka ce mashi ba annabi an ce da manzo Allah zai je, sai ɗauko Sayyidina Hussein ya rungume shi yana ƙarami.